قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda shine yammacin 26 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1447, wanda ya dace da 15 ga watan uku miladiya shekara 2026 daidai. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muna nan cikin Suratu Hudin. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 51, yau za mu tashi farkon aya ta 52. Mun ji kisa Annabi Nuhu alaihi salam. Kamar yadda muka ce, wannan sura mai albarka tana ɗauke da kissoshin annabawa ɗai-ɗai-ɗai har annabi guda bakwai. Mun ji kisar Annabi Hud, Annabi Salih, kisar Annabi Nuhu alaihi salam. Yau za mu shiga farkon kisar Annabi Hud. Mun ji abin da ya faru da Nuhu tun daga farkon bayyanarsa, da irin yanayin da'awarsa, da yadda ya kira mutane, da yadda suka amsa masa, da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatarwa Annabi Nuhu cewa innahu lan nu'mina min qaumika illa man qad amana wala tabta'is bima kanu yaf'alun. Mun ji umarnin da ya bashi cewa ka je ka kera jirgi da kulawar mu da umarnin mu. Mun ga yadda Annabi Nuhu ya kera jirgi, ga kalar jirgin, ga kirarsa, ga kuma irin kalar dabbobin da aka ɗauka a cikin jirgin, kowane jinsi kala biyu, mace da namiji. Mun ga yadda jirgin nan ya yi wata 6 yana yawo akan ruwa, tun daga 10 ga watan Rajab zuwa 10 ga watan Almuharram. Sannan jirgi ya je bayyana, ya sauka akan wani dutse da ake cewa Jabal Judi. Sannan mun ji da giya da birkin jirgin duka bismillahi ne, mujriha wa marsaha. Sannan mun ji abin da ya faru da mutanen Annabi Nuhu na halakarwa, da abin da ya faru da ɗansa, da yadda Allah ya aiko kumfa ya zama shine ajalin wannan ɗa, da kuma soyayya wato ta ɗa da uba. Dama da nema kuka bar mu?
Ne fahirmi.
Na sa dai kun yi arrange ɗin.
Haska.
Eh. Shikenan, da soyayya kuma ta ɗa da uba, wato shine da Annabi Nuhu, wanda ya nuna masa ƙauna, ke ba shi labarin cewa a'a, baya cikin iyalanka, don shi aikinsa ba na ƙwarai ba ne ba. Iyalanka kuma aikin su aiki ne na ƙwarai, ko da ba kai ka haife su ba. Dan da ka haifa kuma in bai aikin kirki ba, baya cikin iyalanka ko da kai ka haife shi. To mun ji abin da ya faru bayan halakar duka mutanen Annabi Nuhu suka sauka, a bayan ƙasa ta shanye ruwanta, ruwan sama kuma ya zama shine ya wanzu, ya zama shine ruwan tekuna, wanda shi ba a bashi umarnin ya koma sama ba. Aka bar mana kaso ɗaya a cikin kaso huɗu na duniya, a nan muke rayuwa, shine asalin tsibirin da muke rayuwa a ciki. To mun ji kuma inda Annabi Nuhu ya sauka, bayan saukarsa ya rayu shekara 300 da wani abu, sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. To bayan ya karɓi rayuwarsa, duniya ta tabbata cikin tauhidi da ainihin kaɗaita Ubangiji ba tare da ainihin haɗa shi da wani ba. Har lokaci bayan lokaci, mun ji bayanin cewa duka 'ya'yansa ba wanda ya ƙara aihuwa sai iya 'ya'yansa. Kuma ɗansa Sam ɗan Annabi Nuhu shine wanda ya ci gaba da aihuwa dukkan annabawan nan da ɗansa suka fita har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi Ham, shine wanda ya haifi baƙaƙen fata, wato Ajamawa. Akwai wancan kuma wanda shine ya haifi Ya'juj wa Majuj. To shi Sam, daga cikin 'ya'yansa akwai ɗansa wanda ake cewa Arfakshadun. Arfakshadun suna ne ajami, shine ɗan Sam. Shi ma kuma yana da ɗa, sunan ɗan nasa Shaliku. Shi kuma Shaliku wannan shine ya haifi Annabi Hud alaihi salam. To yau za mu tashi kisar Annabi Hud, jikan ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Allah na cewa, wa ila adin akahum huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإلى عاد أخاهم هودا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. إن أنتم إلا مفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره In antum illa muftarun. Allah subhanahu wa ta'ala, mun ji abin da ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarshen kissar Annabi Nuhu. Yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik nuhiha ilaik wa ma kunta ladayhim idza wa ma kunta ta'lamu anta wala qaumika min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. To mun ji abin da ya ce, wannan labari ne na gaibi wanda ya ba da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan tasliya da rarrashi ga dangane da abin da mushrikai suke aikata masa na tsangwama. Sai kuma ya ci gaba da bashi kissa domin ci gaba da rarrashin shugaban wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ke cewa bayan Annabi Nuhu, wa ila adin akahum huda, ai arsalallahu ila adin akahum huda. Allah ya aika wa Adawa dan uwansu Annabi Hud. Shi ma ya Rasulullah, ka zo ka ji labarin ya ya kasance da Annabi Hudu da ‘yan uwansa Adawa, don kar ka ci gaba da damuwa da abin da ‘yan uwanka mutanen Makka suke aikata maka. Ƙala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Shi ma dai kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa. Farkon abin da ya ƙara ya fara ce masu, ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Malakum min ilahin gairu, ba ku da wani Ubangiji ko ba da bayan Ubangiji, min a nan za'ida ce. Ba ku da wani Ubangiji ko ba da bayan Allah da nake kiran ku ku bauta masa. Mun ji cewa tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam shekara 2000 ne da wani abu. To tsakanin Annabi Adam da annabi, tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, da jikan ɗansa Annabi Hud, shekarun da yawa, dan Qur'ani ma dunkulewa ya cewa wa qurunan baina zalika kasira, yana nufin tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Hud kenan akwai qurun, shekara 100 100 100 100, kasira, da yawa a tsakaninsu. Dan su mutum ɗaya zai iya zuwa ya rayu shekara 2000, 3000 ya wuce abinsa.
Allahu akbar.
Mun gane ko? To an yi karnoni daban, an yi karnin ɗansa Sam, aka zo aka yi karnin ɗan Sam, aka yi karnin ɗan baban Annabi Hud, sannan aka zo kuma karnin Annabi Hud ɗin. Bayan shirka ta sake kafa gindinta, Allah sai ya aiko Annabi Hud ya ƙara kiransu zuwa ga tauhidi. Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu in antum
illa muftarun.
Illa muftarun. Ba na ganin ku a matsayin kowa face sai masu ƙirƙiro ƙarya suna jingina. Kuna jingina masu azurtawa da talautawa da ba da lafiya da ni'imtarwa, kuna jinginawa gare su, kuna mantawa da Allahn da shi ne ya halicce ku, ya ba ku lafiya, ya ba ku hankali, ya ba ku ilimi. Kuke jingina aikin Ubangiji ga gumaka da duwar mutsa da dodanni. Ba komai kuke kirkira ba illa muftarun. Ku ba komai ba ne sai masu kirkira ƙarya ku jingina ta ga Ubangiji. Na'am.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Kamar dai Annabi Nuhu, shi a can ya ce ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah. Shi kuma nace ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani, ai Allahu fa'iru kulli shay'in. Allah shine mai mahalicci dukkan komai. Ai alladhi fatarani huwa Allah. Ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajran, wallahi bana roƙonku wata lada, bana neman ku bani lada, kamar yadda kakansa ya ce la as'alukum alaihi mala, bana neman ku bani wata dukiya daga cikin dukiyoyinku. Shi ma a nan ya ce aikin da nake zuwa kira ga Allah, la as'alukum alaihi ajra, bana neman idan na isar da saƙon ku biya ni. Ni dai abin da nake so ku yi imani da Allah subhanahu wataala. In ajriya illa ala alladhi fatarani, ai ku sani cewa ba na neman lada a wajen kowa sai a wajen Ubangijin da shine ya kage ni. Lada na tana wajen Allah wanda shine makagi na. In ajri illa ala alladhi fatarani afala taqilun.
Wai don me ba za ku yi hankali ba, ku gane cewa gumakan nan wal'alla ku kuka shuka itatuwa ya fito a kan idon kuka sari iya san kuka sassaka irin Allahn da kake so. Saboda batan basira, mutum ɗaya zai iya sassaka Allah uku ko huɗu. Ɗaya Allah na ɗakin kwanansa ne don ya kare shi idan yana bacci. Ɗaya Allah kuma ya tanadar maɗaki, shi zai je wajen sai bautawa. Mun gane ko? Ɗaya Allah kuma yana kasuwa an ajiye shi, shi ɗan kawo sa'a ne. Ɗaya Allah kuma yana jakar hannu na tafiya yawo ne.
Allah karwa wani
Mutum ɗaya da Allah huɗu ko biyar, ɗaya a ɗakin bacci, ɗaya a shagon kasuwa, ɗaya kuma yana nan a ɗakin sa shi kake zuwa ka gaishe shi, ɗaya kuma kana yawo da shi a jaka. Ta maganar Sayyidina Umar ko da yake cewa abin da ya aikata a jahiliya wanda har yanzu in ya tuna bai daina wa kansa dariya ba, sai shekaran da ya cinye Allahnsa. Ya ce bayan musulunci, ya ce ni'imar musulunci da daɗi take, in ji Umar. Ce bulaguro ya kama ni, sai na sa aka kera min Allah na hanka na alkaki, aka murza alkama, aka sa zuma, aka kera ubangiji, aka sa a jaka, aka tafi don ya kare shi. Kuma da ya ce da tafiya da tafiya guzuri ya kare, kuma ban je inda zan je ba. Ya ce da na duba ba abinci gabar ba abinci yamma, sai in ba Allah haƙuri, sai ɗan gutsurin hannun sai in cinye. Ya ce kafin dai a je ko ina na cinye Allah gaba ɗaya. Ya ce bayan musulunci wannan hamakar tana bani dariya idan na tuna.
Gaskiya ne.
Inji sai da ce wannan hamakar tana bani dariya idan na tuna.
Allah.
Sai ƙara gode wa Allah da ni'imar musulunci. Shi ma Annabi Nuhu anan ya ce la as'alukum alaihi ajra, bana tambayar ku wani lada idan na kira ku zuwa ga Allah. Ni dai buri na ku zo mu haɗu bauta wa Allah. In ajriya illa ala Allah, sani cewa ladata tana wajen Ubangiji kawai. Na'am. Afala taqiluna, me yasa ba za ku yi hankali ku gane cewa ku kuke kera ababen bautar ku ba? Na'am.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midrara wa yadirkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Annabi Nuhu, Annabi Hud alaihi salam, da ake so a yi wa mutanensa wa'azi a zahirance bayan kiran da ya yi masu zuwa ga tauhidi, sai Allah ya tsaye da ruwan sama. Dama kuma inda suke rayuwa din cikin duwatsu ne, ya ishuna fil Ahqaf, suna cikin duwar wutsa, ga sahara wajen, ga duwatsu kuma ga sahara. Yana ɓangaren da suka rayu yankin kudancin Jaziratul Arab. Yanzu yankin yana wajen ƙasar Yemen inda Adawa suka rayu. Wajen akwai kwazazzaban duwatsu kuma ga sahara. Sai aka ɗauke ruwan sama, ga zafin rana, ga zafin duwatsu, ga zafin kuma sahara ɗin. Sai ce ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, ya ku mutane na, ku nemi gafarar ubangijin ku mana. Wannan azaba da kuke ganin tana bibiyar ku, gargaɗi ne ake maku, ɗaukewar ruwan nan da aka yi. Ku zo ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku mai da al'amarinku ga Allah gaba ɗaya, ku tuba. Idan kuka yi wannan, yursilis sama'a alaikum midrara, ai ubangijin da ya halicce ku zai aiko maku ruwa daga sama, midraran, ruwa mai yawa. Zai aiko ruwa daga sama. Kaga yaran yursilis sama'a, in ka kalla sama'a nan shine maf'ulu bihi ko sai ka ce zai aiko sama, wato zai aiko. Anan an yi abin da aka ce majazi mursal a qa'ida balaghiyya.
Na'am.
Shine zikrul mahalli wa iradatul ahl, ko zikrul hal wa iradatul mahalli, ko zikrul khas wa iradatul am, ko zikrul juz' wa iradatul kulli, da dai sauransu, irin su innal abrar lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim, irin su was'alil qaryata allati kunna fiha. Duka wannan ana ambatan wurin, ana ambatan halin. An ambaci sama, amma ana nufin a aiko maku abin da yake saukowa daga sama.
Yursilis samaa ay yursilu lakum ma'an minas sama, zai aiko muku ruwa daga sama, ruwan midraran, ba ɗan kaɗan ba, ruwa mai yawa wanda zai tafi da ƙishirwarku, ya tafi da farinku, ya ba ku sauƙin rayuwa, ku rayu cikin daɗi. Ya ƙara masu albishir, ya ce bayan saukar ruwa mai yawa, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Ya ce ga ku ƙarfafan mutane, ya ce dalilin haka kuma sai Allah ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, sai a ƙara ƙarfafa ku, wato ƙarfi akan ƙarfi. Wa yazidkum quwwatan ila quwwati, ala quwwatikum, ko ƙarfi akan ƙarfi. Wala tatawallaw mujrimin. Haba kuka, kar ku juya baya mana, kuna masu wato aikin sabo. Kar ku juya baya kuna masu bijire Ubangiji, kuna masu sa'a masa. Ku zo ku bi shi ku samu sauƙin rayuwa.
Na'am.
To kaga wannan sai ya zama sharadi, babban abin da ake so idan al'umma tana so ta samu ni'imar Ubangiji, ta dinga yawaita istighfari.
Gaskiya.
Shi istighfari wannan shine ƙofar alkhairi gaba ɗaya. Idan talauci ya ishe ka, don Allah ka jarraba wannan, na baka assignment. In talauci ya ishe ka, kai ta istighfari kawai. Kai ta yi, wallahi sai ka rabu da shi.
Allahu akbar.
Ban ce za ka zama Dangote ba, amma ka daina rayuwa mai wahala. Menene rayuwa wahala? Ka nema ka rasa. Duk abin da ya tinkaro ka sai ya ritsa da kai, ya kai ka asirin ka ya tonu. Ko ka hada da make-make da roƙe-roƙe da rance-rance da canja hanya. Ko? To amma insha Allah in dai ka lazimci istighfari, duk abin da Allah zai dora maka sai ya baka mafita. Allah sai ya kawo maka mafita. Zaka rayu cikin sauƙi, zaka ci cikin sauƙi, zaka yi sutura cikin sauƙi, zaka sha cikin sauƙi, ba abin da zai tunkaro ka sai Allah ya baka mafita.
Allahu akbar.
Ban ce zaka tara daloli a account ba, amma dai ba za ka taɓa shiga hali ka ki fita ba. Duk inda ka shiga sai ka fita. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. A can ma a cikin suratul Nuh cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Rabbakum
Sai ƙara cewa yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kai ko mace ce ba ta aihuwa, in ta ci gaba istighfari Allah zai ba ta, za ta aihu.
Allahu.
Ko mutum ne baya aihuwa, in ya cika yawan istighfari Allah zai ba shi da. Tun da ƙarƙashin ayar ya ce wa yumdidukum bi amwalin wa banina, da sharadin istighfari. Aya ce ta Alqur'ani. Gashi Annabi Nuhu a nan ya ce yursilis sama alaikum, wato wa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangiji, ku tuba zuwa gare shi, ku maida al'amarin ku ga Allah. Shi kuma in dai kun yi haka, yursilis sama alaikum midrara, zai sauka muku ruwa daga sama, ruwa mai yawa. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi kan ƙarfi. Ya ku mutane, kar ku juya kuna masu ɓarna, kuna masu ainihin saba wa Ubangiji. Na'am.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة.
Ai kaji.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. Suka ce to mun ji, amma fa duk wannan bayanin da kake, ma ji ita na bi bayyana, baka zo mana da hujja ko ɗaya ba, kai dai kawai molanka da wannan abin naka duk tatsuniya ce. Ba mu yadda ba Hudu, a ba mu yadda ba, a sake dabara. An ki karya allolin, an ki rusa su. Duk wayo kake so kai mana, ka raba mu da allolinmu, kuma baka ba mu Allah gaske ba. An taɓa bautawa abin da ba a gani, ga ƙiri-ƙiri muna ganin Allah. Eh, ta fadawa sarki garo ko? In ce wai mutum ne ya zo ya kuskure a ƙofar fada, sai dogarawa suka kama shi suna duka. Sai ake ku bari dan Allah, ku bari dan Allah, ba sa ji ba sa gani. Can sai basira ta zo masa, ya ce ku bari dan Ado. Sai suka ce ashe za ka gane, ga gida ga gida kana ta zagaye zagaye. Wai tun farko ma da sunan Adon ya kama da shi kenan. Wai kiran Allah da yi da farko shine zagaye zagaye.
Wai ga gida ga gida kana ta kewaye kewaye. To irin wannan ce mutanen Annabi Hud. Ga Allah ga Allah, muna tare da shi a ɗakin bacci, muna tare da shi a kasuwa, in za mu bulaguro ga shi a jakankunan mu. Eh, kawai ka ce mu bar shi mu kama abin da ba a ganin sa, sai dai kawai ka je ka zagayo ka ce ya ce ma, sai dai kawai ka kewayo ka ce an ce ka ce, an ce maka ka ce mana. Su gani suke kamar annabawa wayo suke masa, su suke tsara labari, amma an ba su da allolinsu shikenan. Ma ji ta da bi bayyana. Gaskiya duk wannan bayanin naka har yanzu ma ji ta da bi bayani, baka zo mana da burhan ba. Ma ji ta da bi bayan, baka zo mana da wani hujja ba ko wani bayani. Don haka wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulik. Ka sani Hud, mu ba za mu bar allolinmu ba saboda wannan zancen naka mara tushe. Eh, saboda wannan zancen naka mara tushe ba za mu bar allolinmu ba kirikiri. Muna ganin su ka sa mu kama abin da ba a gani gaibu. In naqulu illa tarika bi alihatina.
Wa ma nahnu laka bi laka bi
Wa ma nahnu wa ma nahnu laka bi mu'minin. Gaskiya ƙarshen magana mu ba za mu yi imani da kai ba, kawai dan ka ji zance. Kawai ka je kai bauta abin da ka ce shine Allah naka, ka bar mu da allolinmu a gidajenmu da kasuwanninmu, mu ba mu yadda da abin da kake faɗa ba. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Na'am.
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ƙara ɗayar.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. Suka ce gaskiya mu ba za mu yi imani da kai ba. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Mu yanzu abin da muke jiye maka tsoro ma, abin da muke gaya maka kai Nuhu ka sani, muna jiye maka tsoron sashin allolin namu su kama ka da aibi, su cutar da kai. Ka daina zagin su ba, suna jin ka Nuhu. Idan suka fusata fa ba za ka ji da daɗi ba. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Gaskiya za su iya kama ka da mummunan kamu saboda ka fara fusatar su. Sai ya ce kala inni ushidu Allah. Sai ya ce da su ku sani ni ina mai rantsewa da Ubangiji ko ina mai shaidawa Allah. Washhadu, kuma ku shaida.
Anni bari.
Dan su gane cewa wannan barazanar katakwayen nasu da suke bautawa, suke ganin shi ne abin bauta, har suna jin tsoron kasan masu gadin gidan bauta su suka tsoratar da kafin shi. Har kullum kowane zamani baya fakuwa da fitattun zamani. Shi a wancan zamanin akwai masu gadin gidan bauta, su sun san komai. Ka gane ko? Su masu gadin gidajen dodanni sun san ƙarya ce, sun san komai, amma sun wawatar da hankalin attajiran garin da sarakunan garin da talakawan garin. Dole sai abin da masu gadin gidan bauta suka ce. Idan kuɗin aka kai wa dodon, mai gadin gidan bautar ne yake ɗaukewa. Idan yankan aka yi wa dodon, mai gadin gidan bautar ne yake cinyewa.
Shi katakon bai san abin da ake ciki Bai san abin da ake ciki ba.
Sai kenan. Subhanallah.
Itace ne da zaka faskara shi, tuwo ma zaka dafa da shi. Shi dai shegen, ka gane gadin gidan bautar nan, shine shegen, shi ya shirya komai.
Kwarai ko.
Kamar a yanzu ne masu kiran mutane a waya su ce aljani ne.
Eh.
Ai akwai su go?
Kwarai ko.
Eh, masu da shekaran jiya daga wani dan ƙaramin audio, wani ya kira wani, ina Malam Muhammadu Bafulatani, yau na Mangawa ne abu. Wani ba mange ne aka kira shi a waya a Maiduguri, sai aljanin yake cewa Allah maka albarka, yana cewa amin baba. Yana so ya ji dan wani gari ne, sai ce ka kira sunan garin ku ka ce Allah ya garin mu albarka. A ka kira sunan ƙasar ku ka ce Allah ya ƙasar mu albarka. Sai ce Allah ya wa Najeriya kasa ta albarka. Sai ce ka kira sunan garin ku ka ce Allah ya wa garin ku albarka. Sai ce Allah ya wa garin mu Maiduguri albarka. Sai ce ka kira sunan anguwar ku ka ce Allah ya wa anguwar ku kaza albarka. Sai ce Allah ya wa anguwar mu Gwange albarka. Ya ga ya gama sanin dan wani gari ne. Sai ce to ba kai ba ne dan guda ɗaya a cikin bil'adama, akwai ƴaƴayen mu da yawa. Baban ga ke to ina jinka. Can sai ce a wannan garin naku ba akwai wato Indimi ba, wannan mai kuɗin wancan mai su Indimi ko ba akwai Indimi ba? Sai ce shi ma ɗanmu ne, irin wannan haɗuwar da muke da shi muka haɗu da shi muka ba shi dukiya. Sai baban ya ce uwar ka raddin kuma kariya kana. Ya ce nan kuma karya kana yi.
Ƙarya ne. Gaskiya.
To kaga da ya yarda sai a tsoratar da shi, a ce aljanu suna kallonsa, duk takun da zai yi sai a mar wayo a karɓi kuɗinsa da ne za a mar kuɗi.
Kwarai.
To duk wannan abin da aka wawantar da mutane aka ƙirƙiro masu bautar gumaka, masu gadin gidan bautar su ne suke ƙirƙirowa domin cin abincinsu kawai, domin cin abincinsu. Idan annabin Allah ya zo yi wa'azi, da sun koma mai gadin gidan bauta sai ya tsorata su, kamar yadda masu kiran mutane a waya sai aljanu sai zan shanye ma kafa, zan shanye ma hannu ɗaya kafa ɗaya, zan kashe babban ɗanka, zan kashe mahaifiyarka. Idan mutum ya tsorata shi kenan. To su ma da su koma masu gadin gidan bauta sai su firgita su. To shine wannan tsoron da mai gadin gidan bauta ya ba su, wai su ma suke tsorata annabin Allah ko Muna maka shaidi Hudu ba, zagin da kake wa allolin nan namu ba, muna tsoron su shafe ka da fushi irin nasu.
Kare wani abu ya sami.
Sai Hudu shi ma ya tunzura. Qala inni ushidu Allah, ya ce ina mai rantsewa da Allah kuma ina kafa shaida da Ubangiji. Washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikun, wallahi ni na barranta da yadda da abin da kuke bauta. Ku je ku ga wa gumakan naku duk abin da za su yi, ƙarya suke, ƙarya ne, babu komai, ba su da tasirin komai. Ku gaya masu anni bari'un mimma tushrikun. Yace kai bara ma ku je, fakiduni jami'an.
Min duni.
Eh.
Min duni.
Ni bari mimma tushriku da min duni, ni na kuɓuta daga bautawa wani abin bauta kuma da bayan shi Allah nawa. Mun gane ko?
Na'am.
Fakiduni jami'an, kai bara ma ku ji, bayan faɗa maku da ne cewa na barranta da bautawa wani abin bauta ko ba da bayan wanda ya aiko ni gare ku, tunda kun ki za a fito na fito. Fakiduni jami'an, ku je ku tara dukkan dabarunku da makircinku da ku da allolin naku da masu gidajen bautan naku, ku zo duk makircin naku ku yi a kaina, na yadda.
Summa la tunzir.
Yace kuma sun wala tunziru da kar ku daga mun kafa, kar ku daga mun kafa, duk abin da kuka shirya kar ku daga mun kafa. Wani mun taba haka da shi, ban ce babu masu sihiri ba ko masu tsafi ko makiya, amma Allah ba zai ba su tasiri a kanka ba. Mutumin wani lokaci ya zo yana barazana, ni dai asalin da dai mai a zahirance ni ba san ina da wani maki ba, ni dan ba ruwa da bai kira shi yasa kansa kere je ta yi na ruwana. Amma dai abin da nake zato kamar baya so na a irin yadda yake mu'amalanta, sai yake cewa ai suna da ƴan uwa a Guru, kuma sun ce su suna kashewa suna haukatawa. Yace jiya ba da zai taho dan uwan nasa sai ya ce bara, ya ce in baka yadda muna iya kashewa ba Yace ka bani sunan wani wanda yake Gashuwa. Yace kafin ka zo Gashuwa zaka ji labarin mutuwarsa. Yake faɗa haka. Ni kuma kirif sai nace in ka koma gobe ka bada sunana a gwada. Tunda dai bai ce da ni yake ba, ni kuma dai ya gane in ni yake tsoratarwa, sai nace gobe in ka koma ka bashi sunana su gwada.
Ina jarawa sun wadata.
Da duk sihirin mai sihiri sai Allah ya yarda.
Gaskiya.
Duk abin da mai tsafi zai ko mai makirci, in Allah bai daba ba zai. Yawa, duk abin da kuma Allah ya faru da kai, ko da wani ya yi sihirin, kar ka yadda shi ne, ka yadda jarabawa ce daga Allah kawai. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Duk wanda yake tsafi dan neman duniya ko cutar da wani, Allah ya ce sai mun so ajjalna lahu fiha ma mene fiha ma nasha'u, sai ce kuma liman nuridu.
Fiha ma
Duk da haka sai ya ga matsafin Allah ya kara ma talauci. Mun gane ko? Yace to kar ku saurara min da ku da allolin naku. Summa la tunziru inni tawakkaltu ala Allah. Ku sani ni manzo ne daga Allah, kuma Allah ne ya turo ni, don haka tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Ubangiji wanda shine Rabbi, Ubangiji na da ya halicce ni ya aiko ni, kuma na yadda Ubangiji na ne. Wa rabbikum, kuma ubangijin ku da ya halicce ku, kuma ba ku yadda shi da ubangijin ku ba. Bambanci na da ku kenan. Shi yayi ni, ya halicce ni, ya aiko ni gare ku, na yadda Ubangiji na ne. Shi yayi ku, ya raya ku tare da ni, ku kuma ba ku yadda ubangijin ku ba. Ni da bambanci na da ku kawai.
Allahu akbar.
Sun malatu inni tawakkaltu ala rabbi. Ma min dabbatin, ku sani babu wata dabba, wato allazi yadubbu alal ard, dukan wani rai mai rai mai rayuwa akan ƙasa shine addabatu. Mun gane, kamar yadda muka karanta a farkon izun nan. To babu wani mai rarrafe a doron ƙasa, babu wata halitta mai yawo akan doron ƙasa. Ma min dabbatin fil ardi, ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Yace babu wata rai wacce take kewayawa a doron ƙasa face shi ubangijin nawa shine akhizun bi nasiyatiha, mai riko da zankon kanta. Nan shine nasiya, wannan gashin na gaban goshi shine nasiyatin kadibatin khati'a ko. To la huwa akhizun bi nasiyatiha, wato duk wanda ya riƙe goshinka kaga ai ba inda zaka je, kana hannunsa.
Kware kuwa.
To a nan sai shabbaha mana da cewa Ubangiji babu wani mai rai face yana hannun ƙarƙashin ikon Allah da motsinsa da shirinsa. Don haka duk abin da za ku je ku yi, ni na dogara da Allah, ba abin da zai same ni. Inna wa akhir min inna rabbi ala siratin mustaqim. Ku sani cewa ni Ubangiji na yana nan tare da waɗanda suke kan tafarki madaidaici. Duk wanda yake kan tafarki na daidai, to Allah yana nan tare da shi. Mun gane ko?
Na'am.
Allah ka sa mu dace.
Amin malam.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إني شيء.
ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. فإن توليت، ya ce idan fa in tawallau, idan kuka juya baya, mun gane ko, kuka kiyarda, wato tawallau anil iman, idan suka juya baya, Allah sai ce ka ce masu fa in tawallau, idan kuma sun juya baya gabarin yadda da imani da abin da na aiko su, na aiko ka isar masu, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi, kawai ka ce masu haƙiƙa ni na isar maku abin da aka aiko ni da shi, shine saƙon tauhidi, saƙon ɗaya ta Allah da bauta, saƙon daina bautar kowa sai Allah. In sun juya baya ya Hud, ka ce masu shikenan ni na fita, hakika na isar muku abin da aka aiko ni da shi, in isar da shi gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, kuma ku sani in ku kun ki bautawa Ubangiji, Allah zai bai gurbin ku da wasu wanda ba ku ba. Kuma wala tadurrunahu shay'a, kuma juyawar bayan ku ga barin bautar Allah ba za ku iya cutar da shi da komai ba don ku bauta masa. Idan baka bauta wa Allah ba, rashin bautar ka ba zai cutar da Allah komai ba.
Kamar yadda bautan ba za ta ƙara maka komai ba, ba za ta ƙara masa komai ba. In kai bautar kanka ka amfanar, in ka ƙi bautar kanka ka cutar, in ka ƙi bautar baka cutar da Allah da komai ba. Kamar yadda in kai bautar baka ƙara wa Allah komai ba. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wa la tadrunahu shay'a inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Ku sani cewa ni ubangiji na hafizun ala kulli shay'in, mai kiyayewa ne a bisa dukkan komai, duk abin da ake motsi. Mun gane ko? Duk motsin mutum da shirinsa Allah subhanahu wataala yana sani. Kamar yadda yake faɗa can, yana cewa inda kuma mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa wa ma Ya'lamuha ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
ya'lamuha. ولا حبة.
Wallahi kaga wannan bishiyar da ɗanyen ganyen da busasshen nan da ya faɗo, kowane lokacin da ya faɗo sai da sanin Allah ya faɗo kusa. A gurbin da wani ganyen ya tsinke ya faɗo, wanda zai tsiro wajen ba zai tsiro ba sai da sanin Allah. Wala radabin wala yabisin, da ranar tsiron ganyen, da ranar bushewarsa, da ranar faɗowarsa ƙasa, duka yana rubuce a cikin allon Ubangiji sanan.
Allahu.
Inna rabbi bi kulli shay'in hafiz. Lalle Ubangiji na hafizun bi kulli shay, ya kiyaye da dukkan komai, yana sana da shi.
Allah.
Babu abin da zai buya ga Allah. Ko ya ka abin da ko ga dama.
Allah.
Na'am.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. ولما جاء أمرنا, ce lokacin da al'amarinmu ya zo kuwa, shine azaba. Lokacin da azaba Allah ta zo, najjayna hudan, Allah ya sai muka tsiratar da annabi Hud. Muka ce to shi ya fita da waɗanda suka yi imani tare da shi. Wallazina amanu ko ma'ahu bi rahmatin minna, da waɗanda suka yi imani tare da shi muka tseratar da su bi rahmatin minna, da tausayi, rahamar daga gare mu. Wa najjaynahum min azabil ghalis, muka tseratar da annabi Nuhu daga azaba wacce take mai tsananin, wato mai azabun shadid, shine azabun ghalis, azaba mai tarin yawa. Mun gane ko? Shine sakharaha alaihim saɓa layalin wa sabaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu naklin kawiya fa hal tara lahum min baqiya. Duka dai Allah kiyaye.
Na'am.
Wa amma adun ko fa awliku bi dagiya a can
Alhaqa.
A cikin alhaqat su ne saboda amma sau fa ulku birhin sarsarin atiya sakamacin na Samud ne wanda za mu shiga gobe. Shi kenan aka tsiratar da annabi Nuhu, aka halakar da mutanensa wanda suka ƙi yin imani da shi. Na'am.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Allah sai yake faɗa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace wa tilka adun, yace waccan al'ummar da muke baka labarinta, wa tilka adun ita ce kabilar Adawa. Jahadu bi ayati rabbihim ay kafaru bi ayati rabbihim, wanda suka yi jayayya da ayoyin Ubangiji suka kafirce da su. Wa asaw rusulahu, kuma suka sabawa manzan Allah, shine annabi ko kuma suka sabawa manzanninsa. Ya kawo jam'u na rusul anan, amma yana nufin annabi Hud. Shine wato a ambaci da yawa ana nufin ɗaya ko Duka wannan na cikin majazi mursal.
Na'am. Na'am.
Mutum ɗaya ya aiki a ce mutane da yawa, ko mutane da yawa su aiki a ce wane ne ya yi aiki. Mun gane ko? Na'am. An ambaci jam'in annabawa, amma ana nufin wato annabi Hud. Waccan al'ummar da muka baka labarin ta ita ce mutanen wato annabi Hud masu suna Adu, wanda suka yi jayayya da ayoyin Ubangiji, suka kafirce da ita, kuma suka saba wa manzannin Allah. Wata karin jaru wa sauran wata ba'u amra kulli jabbirin alim, sai suka bibi al'amarin dukkan wani mai tsaurin kai, mai taurin kai, mai tsananin kafirci. Sun ƙi bin al'amarin mutum mai sauƙin kai, mai daɗin hali, mai tsananin imani, annabi Hud. Sai suka bi mai amra kulla jabberin, al'amarin dukkan wani mutum anit, mai tsaurin kai, mai tsantsar taurin kai da tsananin kafirci cikin saɓawa Ubangiji, suka bar na Ubangiji. Allah ka tsare mu.
Amin malam.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا الرسل واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. Allah ce bayan an halakar da su, an shafe labarinsu, sun zama ba su da sauran tasiri, tauhidi ya dawo, shirka ta lalace. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana. Allah ta sai aka bibiye su a cikin wannan duniyar da tsinuwa, wato la'anatan minan nas, tsinuwa daga mutane. Duk wani mai imani an bar tarihin ada ce la'anatullahi alaihim, Allah ya tsine masu, Allah ya la'ance su, Allah ya wulaƙanta su. Allah ta sai aka bibiyi tarihin su tun a cikin wannan duniyar da tsinuwa. Yace kuma wa yawmal qiyama, da kuma ranar alkiyama za su tashi cikin kaskanci da azabar Ubangiji. Ala inna adan kafaru rabbahum. Allah sai ka adatu tahdir, ya ce ala, ku saurara ya ku jama'a, ya ku masu sauraro, ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, lallai adawa sun kafirce wa Ubangiji. Wannan sha'ani yayi wa Allah ciwo. Allah ne da kansa yake ta adawa sun sabawa Ubangiji, sun kafirce wa Allah, saboda sun manta tarihin kakan babansu shine annabi Nuhu, da irin wahalar da ya sha da ƙoƙarin da aka yi aka dawo da tauhidi, ya zauna da kafarsa, kuma suka zo suka gurɓata shi. Da Allah ya tashi kera adawa, sai da ya kera su suka fi kowane halitta girma. Su ne wanda Allah yake sifanta su, yake cewa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah ya ce ba za a halicci wasu irin halittar adawa a girma ba a cikin duniya. Duka garuruwan duniya sai dai a gama halitta, amma ba za a irin ba ade ba. Amma ba zan ba ku sifarsa irin sifar jikan malam ba. Wannan ba ta inganta ba. Dan shi jikan malam ya ce ba ade in ya fito ba a ganin rana, to su waye yake karewa da su ma ba adawan ba ne.
Gaskiya.
Ya ce wani ya jikokinsa ya watsa cikin hancinsa, wai sai su wata 6 ba su haɗu da juna ba, suna askin gashin hanci. Dan sai ka ce wata gaiwa, sai ka ce sambisa. To wannan duka bai inganta ba, ba tatsuniya ce, ba ta ba kai matsayin a ce wata isra'iliyat ba. Shi kazan abin da yake bayarwa a wannan kisa tasa, adun ma ba wasu kabilu ba ne, sunan wani tsoho ne Adu, da yana cewa idan Adu ya tafi yayi bulaguro, wai sai yayi wata 6 jikokinsa ba su daina hangen tudun duwawansa ba.
Yana tafiya.
Kaji ba sai ka ce shine zuma rock. Duka wannan yayi ne nishaɗi da irin na wa'azin kasuwa na ban dariyan nan, amma bai inganta a cikin tare ba. Suna dai da girman halitta, kuma Allah ya ce ba a yi wasu mutane masu girman su ba. Eh, ba a yi mutane masu girma irin na Adu ba. Sun fi kowa girma, sun fi kowa ƙarfi, kuma lalle suna da ƙarfin da in suka samu bishiyar giginya din za su kama ta su jijjiga su tsige, kamar kai ne ka tafi ciyawa kawai. Za su kama su tsinka, Saboda ƙarfi da girma irin nasu, ƙarfin su yayi wadare su, sai ganin cewa to su yanzu in za a halakar da su, ta ina za a fara? Ta ina za a fara idan za a halakar da su? Da ƙarfin nan irin nasu, da girma irin nasu, da tsawo irin nasu. To ka san duk ƙarfin mutum akwai wanda ya fi shi ƙarfi. Sai Allah ya ko iska ta masu kaca kaca. Eh, kaga iska ta fi ƙarfi ƙarfi ai. Mun gane ko? To tilka adun ja'alu bi ayati rabbi wa asarru salawata wa amra kulli jabirin adid wa adbi fi hadhihi dunya la'natan wa yawm al-qiyamah. Allah ya ce za a bibiye su tun a wannan duniyar da tsinuwa daga bakunan mutane. Ala inna adan kafaru rabbahum, lalle adawa sun kafirce ubangijinsu. Ala budan li adin qaumi hud, ai nesantuwa daga rahama Allah ta tabbata ga adawa mutanen annabi hudin. Sai me? Sai azabar Ubangiji. Duk wanda aka ce ya nisanci rahama, abin da ya kusace shi shine azaba daga Allah. Allah ka nisantar da mu daga azabarka.
Amin.
Allah ka kusantar da mu zuwa ga rahamarka. Wannan shine kissar annabi Hud. Abin da yasa ba mu tsawaita cikin tarihin nasu sosai ba, da mu kare kissar, wala Allah gobe za mu rufe karatun nan, in mun shiga kissar annabi Salih mu karasar da ita, mu fara daidai kissar annabi Shu'aib. Kuma dama kan izu zai zama ko wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
akhahum
To, gobe za mu fara da wuri, gwani a zo da wuri saboda rubu ne dindi.
To shi ke.
Rubu ne hada kusan aya ɗaya da wani abu ko? Eh, wa ila samuda akahum saliha. Yawa.
Na ɗauka za a karanta ta.
To karanta, to ai kar mu buɗe kisar ba mu to buɗe.
Mu yi aya ɗayan ko?
To mu yi aya ɗaya sai mu ta yi kalu ya salih.
Yawa.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allahu akbar. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Annabawan Allah suna son Allah, Allah yana son annabawa, amma duk da son da Allah yake wa annabawa da soyayya da annabawa suke wa Allah, kaga irin wahalhalun da suka sha a wannan duniya. Don haka in ga ganka a cikin wani rayuwa, kar ka ɗauka Allah baya son ka yi barka a haka. Duk yadda ka gode wa Allah. Bahaushe fa ya jima da ba mu wannan amsar. Ka gode wa Allah ko a bakin kura, ko ka gode wa Allah ko kana bakin kura, inda imani ba. Kura ta ci kafiri kaga ta ci banza, ya sha wahala bakin kura ya wuce wuta. Mun gane ko? To wa ila samuda akahum salihah. Kisa annabi Hud ta kare, za mu shiga kisa annabi Salih. Allah sai ce arsalna ila samud, mun aika zuwa ga samudawa akahum salihan, dan uwansu annabi Salih. Shi ma da ya zo wajen su sai ce kala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, babu wani Ubangiji fa koma da bayan wannan ubangijin, ko kuma babu wani Ubangiji koma da bayan shi Allah din. Malakum min ilahin ghairu, wannan min ita ma nan za'ida ce, babu wani Ubangiji koma da bayan shi Allah din. Kuma ku sani fa, huwa ansha'akum min al-ard, da babu ku. Allah da nake kira ku ku bauta masa, huwa ansha'akum min al-ard, shi ne ya samar da ku daga ƙasa. Sai yake ba su tarihin rayuwarsu. Mun gane ko? Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna min ko kuma minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. Eh, huwa ansha'akum min al-ard, shine ya halice ku, ya samar da ku daga ƙasa, kuma wasta'marakum fiha, kuma ya raya ku a cikin ta. Ya halice ku da ƙasa, ya tayar da ku kuka rayu kuma akan doran ƙasa, in kun mutu kuma abin ne ku a ƙasa.
Allahu akbar.
To fastaghfiru, ku nemi gafarar Ubangiji. A zana layi mana, dan Allah ku bar bautar dodannin nan, a zo a zana layi, in ji annabi Salih, a shata layi, abin da kuka yi a bayan fastaghfiru, ku nemi gafararsa, zai yafe muku.
Mu zo mu shata layi, ku karya gumakan a ƙona, mu fara bautan Allah ɗaya wanda ya samar da ku daga ƙasa, daga babu, ya rayar da ku a kan ƙasa, ya jiyar da ku daɗi. Ni ka je Mada'in Salih a cikin Makka ko?
Ƙwarai.
Tana arewacin garin Makka, har yanzu garin yana nan in ka tafi Mada'in Salih. Kai ma su kun Arewacin Madina ne ba?
Madina ba.
Yana nan, kun je wurin kun ga abin mamaki.
Ƙwarai ka.
Garin yana nan yadda yake. Kuma kun ga daga Annabi Salih zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekarun sun kai wajen shekara 3000 da wani abu.
Allahu akbar.
Sai haka daga annabi, in ka ɗauko daga Annabi Salih zuwa Annabi Ibrahim shekara nawa ne? Ya kai shekara kusan 1000 ana.
Na.
Daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Yusuf shekara 300 ne, kaga jikansa ne. Daga Annabi Yusuf zuwa Annabi Musa shekara 500 ne. Daga Annabi Musa zuwa su Zakariya, su Dawud, su Suleiman a nan wannan yankin, kafin Annabi Musa na ma shekara dubu da, kafin Annabi Isa shekara dubu da wani abu ne. Sannan daga Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 670. Ko 570 ko? Yawwa. To kun ga shekarun dubban shekaru. To daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau shekara 1400 da kusan dubu da ɗari da ɗari da ɗari biyar, shekara 1500 daidai.
Ya cika ma.
Da aihuwar manzon Allah yau shekara 1500 daidai. 1500. Allahu akbar ya Rasulullah.
Duniya ta daɗe.
Duniya ta jima jama'a.
Wallahi.
To kaga shekara dubu nawa, amma garin yana nan har yanzu. Huwa asha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu. Ko da ke wannan 1500 din ba na haihuwa ba ne ba, na hijira ne ba. Ko cine na haihuwa ne?
Ne.
To idan ka cire 53, in ka cire 53 sai 10 na hijira ko shine 63, haka ne, na haihuwa ne ƙwarai da gaske. Yace shi ne ubangijin da ya rayar da ku akan doron ƙasar nan, ya samar da ku daga ƙasa, ya rayar da ku akan doron ƙasa. Fastaghfiru, ku zo mu sata layi, ku nemi gafarar Ubangiji. Summa tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi, ku daina wannan ƙazantar. Innahu Inna rabbi qaribun mujibun.
Inna rabbi.
Yace kar ku tada hankalinku, ba sai kun gan shi ba, ba sai kun je kun hawo wani dutse ko kwazazzabo ko bakin wani kogi, a'a, a duk inda kake ni Ubangiji na qaribun, a kusa yake, mujibun kuma yana amsawa. Daga nan inda kake ce ka tuba kawai, ya ji ka kuma ya amsa. Mu ma an ce mana wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu biya la'allahum yarshudun.
da'awata
Mu mutane maza Allah tallata mana akai, ya ce idza salaka ibadi anni, idan bayina su tambaye ka dangane da sha'ani na, kace da su ina kusa, kuma ujibu da'wata da'i idza, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Falyastajibu li, ku nemi amsuwa amsawa ta. Allah ce ku roƙa, ku nemi in amsa muku, zan amsa muku. Wal yu'minu biya, ku yi imani da ni.
La'allahum yarshudun.
Idan suka yi haka tabbas za a shiryar da su.
Allahu akbar.
La'allahum yarshudun, za su shirya. Mun gane ko? Da saboda haka Annabi Nuhu gashi ya zo, Annabi Salih ya zo ya bayyana masu tauhidi, ya bayyana masu girman Allah subhanahu wataala, kuma yana masu Allah sa ba mai tsaurin kai ba ne, ba mai tsaurin hali ba ne ba, yana karɓar tuba su nemi gafararsa, za a sha ta layi zai gafarta masu, ko ba sai an sha wahala ba, ba sai an yi iso da dodo ba, ko mai gadin dodo, ko sai an tsallaka ruwa, ko sai an hau dutse, ko sai an tafi koguna. A qaribun, yana ko ina, yana kusa. Mujibun kuma yana amsawa idan an kira shi.
Allahu akbar.
Insha Allah gobe za mu ji yadda suka ba shi amsa da ya ba su wannan maganan. Sun ce kalu ya Salihu ko? To Allah kai mu gobe mu ji mai suka ce.
Alhamdulillah.
Allah ya fi mana.
Amin.
Wani tarihin da ake irin na cikin mata ko ji mata duniya ne da ake cewa lokacin da aka ɗauko da ruwan tufana.
Na.
Musailama wai ya ɗauki matarsa a kafaɗa.
Wani Musailama?
Musailama zabi.
A wannan bai inganta ba. Shi Musailama an yi shi zamanin manzon Allah ne. Yawa, Musailama an yi shi zamanin manzon Allah ne. Shi kuma wancan tsakanin lokacin da aka yi abin da zamanin manzon Allah kusan shekara 5000. Shi dai Kan'ana, ka san su masu irin wannan wa'azin turmin ana ta da su wa'azu ko?
Irin tatsuniyar mata da masu karatun dokin lahira, tsutsan lahira, wala kiri, jakan lahira, irin wannan tatsuniyar.
Mai gasa
Eh, mai gasa matar shi kifi.
Mai gasa mata kifi a rana. To ana ɗauko kisa mai kyau ce, sai a cuɗanya ta da gizo da ƙoƙi, sai a ɓata ta. Asalin kisar kawai ta Kan'an ne, dan Annabi Nuhu da muka karanta tarihinsa, ya taho yana linkaya, uban ya ce taho, ya ce a'a, ga dutse can zan tafi in fake akan dutse, in ruwan ya tsane in sauko. Wahala bainahum al-mawj Fa kana min al-mughraqin.
Fakana.
Shine abin da ya tabbata. Kuma mun ji Qur'ani ya ce dukka sun halaka sai shi Annabi Nuhu da ƴaƴansa da matarsa ɗaya mumina. An halakar da kafirar, an halakar da ɗansa ɗaya kafiri, ƴaƴansa uku sun tsira muminai da matansu, kuma matan nan nasu su suka ci gaba da aihuwa har suka haife mu. Wancan kisar gasa kifin nan da waye duk bai inganta ba.
To.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka mana da alheri.
Amin.
Malam mai tambaya na farko yana cewa wai an ba ya je ya nemi fatawa wajen wani malami akan wai yana wanka ya samu ya shiga idonsa.
Ni ba na ji wani lokaci.
Yana wanka ya samu ya shiga idonsa.
Ya samu rauni.
Sabulu ya shiga idan.
Eh.
Ya shiga idonsa. Sai malamin ya ce wai azumin sa ya kai.
Malamin ya ce mara
Azumin sa ya kai wai.
Sabulin da ya shiga idansa ya zo makogwaransa?
Shi ne gware.
Azuminsa bai kare ba. Azuminsa bai kare ba. Abin da yake karya azumi shine abin da za ka shaƙa ko za ka zuba a kunne ya zo maƙogwaranka, shine yake karya azumi. Amma yanzu ko wanka kake, ruwa ya shiga kunnenka bai karya maka azumi ba. Kaga ruwa in ya shiga kunne, mu muna yara da iyayenmu suke, sai a ƙara zuba ruwa, idan ya je ya haɗu da wancan sai a juya sai ya fita gaba ɗaya. Shi ma bai karya azumi ba dan bai zo maƙogwaro ba. Abin da yake karya azumi shine abin da ya zo maƙogwaro. Mun gane ko? Yana karya azumi. Ko kuma abin da bai halatta ya fita ba ya fita ta farjinka a farke da gangan. Mun gane ko?
Gaskiya.
Yana karya azumi shine kamar mazi da mani. Duk da cewa mazi akwai maganganun malamai suna ta shi baya karya azumi. Mun gane ko? Yawa, kamar mani, mutum ya sadu da iyalinsa ko wani abu makamancin wannan, ko ya ganganta fitar da shi, yana karya azumi. Amma in a bacci ne babu komai shi ma. Na.
Na sai malam mai tambaya na biyu, shi ma yana cewa ne gaskiyar kisa da ake cewa lokacin da wai Annabi Nuhu ya ɗauki dabbobi ya sa a cikin wannan jirgin da ya nufi al'umma ciki. To wai a ciki ya tsine wa wai ko kare ne da wannan kuliya ce, wanda ya gaskiyar wannan magana?
Eh, abinda malaman tarihi suka tabbatar, duka dabbobin da Annabi Nuhu ya ɗauka, dabbar ƙarshe a wajen shiga jaki ne. Mun gane ko? Shi jaki tare suka shigo da shedan a cikin jirgin. Lokacin da aka zo ƙofar jirgin, duk dabba da Annabi Nuhu ya mika hannun hagu da dama, sai damar namiji ya zo, sai hagun mace ta zo, sai ya kama ya shiga da su. Da aka zo kan mutumin naka jaki, aka aka ya shigo ya ki shigowa, aka aka ya shigo ya ki shigowa, aka aka ya shigo ya ki shigowa. Sai ga har yanzu inda ana so ya tsallaka rami akwai matsala, taurin kai. To shine sai Annabi Nuhu ya yi tsemar tsawa, ya ce urkul ya adu wallah. To shaɗan shine tsinan nan Allah, sai ya faɗo kawai, ya ɗauka shi aka yi wa tayi, sai shaɗan shi ma ya shiga, sai suka shigo da jaki. To shi ne bayan ya shiga, Nuhu yake cewa kai me ya shigo da kai cikin mu'minai da mutane? Sai ce kai ka ce adu wallahi ya shigo, kuma ni ne adu wallahi. To shi ne dai abinda malaman tarihi suka kawo. Duk da jiya ban ambaci wannan a cikin kissar ba, amma dai jaki shine abinda tarihi ya nuna na ƙarshen shiga. Allah shi ne mafi sani da gaskiyar magana, inda malaman tarihi ne, ba mu gani a Qur'ani a rubuce ba.
Kamar wanda ake cewa na kare shi ne kamar wanda ya ɗauko.
Ne abinda na karanta na faɗa, ban ambaci karan ba saboda ban karanta karan ba. Yawa, jaki muka karanta a tarihi, sai na kawo magana jakin kawai. Mun gane ko? Yawa.
Na
Amin, amin. In akwai malamin da ya karanto karan kuma to ban ce babu ba, amma dai abin da na karanta shi ne jaki ne ƙarshe wanda ya shiga shi ma da wannan sigar kuma insha Allah. Kuma duk da haka shi ma ba a hadis ba ne, ba a nasi ba ne, daga rubuce-rubucen malaman tarihi ne. Shi kuma tarihi malamai suka ce idan ka riƙe shi, ka riƙe abin da ba shi da tabbas, idan ka bar shi ka bar ilimi.
Gaskiya.
Eh, tarihi kenan. Idan ka bar shi ka bar ilimi, idan ka riƙe shi ka riko da abin da ba tabbas ba. Mun gane ko? Saboda haka sai a yi kenan ko? Sai a karanta tarihi sosai, sai a karanta abin da zai amfani, wanda aka kuma cewa zai kawo iskali sai a bashi kawai. Insha Allah.
Allah ya saka.
Wallahu a'lam.
Allah.
To yau muna tare da babban bako, farin gwani daga Yola. Ya zo ta'aziyya. Akwai wanda muka yi wa addu'a ya rasu shekaran jiya, Alhaji Aminami dan Alhaji Baba Kankare. To surikinsa ne, yana auren kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, shi yana auren yar Alhaji Baba Kankare ne. To shine sun zo ta'aziyya da shi da iyalin nasa daga Yola. Shine ya ce yau zai albarkaci zaman namu da ziyara. Kuma kafin mu fara sai da ya mana sumuni ɗaya kwakwara daga cikin Suratul Yaqatin. Mun ji daɗi, muna fatan Allah ya karɓi ladan ziyara, ya cika ladan ziyara. Shi kuma wanda muka rasa, Allah ya ba mu haƙurin rashin sa, kuma Allah ya gafarta masa. Azumin da muka yi Allah ya karɓa mana. Wanda ake yadda da su a cikin wannan watan, Allah ya sa an rubuta sunanmu. Wanda ake wa gafara a cikin wannan watan, Allah ya sa akwai sunanmu a ciki. Wanda aka yi wa arziki, aka yi wa alkawarin arziki da alkawarin rabuwa da talauci, Allah ka sa muna ciki. Waɗanda za a raba da jinyace-jinyace, Allah ka sa duk muna cikinsu. Waɗanda za a ba wa kariya daga sharri, Allah ka sa duka muna cikinsu. Allah ka sa mu cika da imani. Alhaji Aminami, Allah gafarta masa. Ku kuma kamar yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya, ku samu iyalan ku lafiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka za mu ƙara mai da abin magana gare shi ya cika mana da addu'a insha Allah.